Salamu alaikum. Allah ya taimake ka.
Amin.
Yana bai. Sunana Ɓarin Mota.
Eh?
Ɓarin Mota.
Barin mota. Sunanka kenan?
Ni ne mai sai da ƙwayoyi da suwi a can makwara. A cikin jami'an tsaron ku akwai wani ana ce mishi Inspector Bako.
Eh, akwai shi.
Idan kuka je kuka yi sumame kuka kamo kaya, to sai ya kira mu a waya, sai mu zo gidan shi. Sai ya siyar mana, mu kuma sai mu yi supply. Shi ne na zo domin in jaddada maka ya kamata a kama shi domin a hukunta shi.
Barin mota. Kana nufin Inspector Bako duk lokacin da jami'anmu suka fita aiki aka samu kaya, ƙwayoyi da wiwi, shi sai ya kira ku ku zo ku saya a waya?
Ƙwarai kuwa, shi ne.
Ina yake kiran ku ku je ku saya?
A gida yake kiran mu zo mu karɓa.
A gidansa? Kai yake kira?
Shi ne in charge.
To, ka sa abin da ke so da kai?
A'a.
Barin mota. Ina so ka yi min wani alkawari guda ɗaya. Duk maganar da za mu yi ya zama ni da kai ne kawai. Ba na so wani ya ji, ka iya bakinka.
Ya wallahi, wallahi babu wanda zai ji wannan maganar baki na da naka.
Ka iya bakinka.
Kowai.
To zan baka lambar waya. Idan jami'anmu suka fita suka yi aiki, idan ya kirawo ka, to sai ka buga min wannan lambar waya. Ka ce ya kirawo ka. To za mu je gidansa ne ko? To za mu je. Za ka ga abin da za a yi. Kuma kar ka ji tsoro. Saboda kai ina so zan riƙa yin aiki da kai. Amma ba na so wani ya san tsakanina da kai. Ka iya bakinka.
Babu abin da zai sa.
Abin da nake so da kai.
Yalla bai. Hadisin manzon Allah ne ya ce fa ya kun khairan aw liyasmut. Idan har ba za ka iya faɗa alkhairi ba, to kai shiru.
Kai shiru. Gaskiya ne wannan.
Kai shiru. Shi ne wannan hadisi ne sahihi.
Ha. Barin mota. Abin da nake so da kai. In Allah ya yarda kai ɗin ma za ka canza daga wannan layin da kake. Za ka dawo ka zama mutumin kirki. Amma da Allah, amma na ka rufe bakin ka kai shiru.
Na gode da yallaɓai. Jazakallahu khairan. Yallaɓai, ina neman alfarma guda ɗaya. Akwai wani yaro na da aka kama shi, to shi ne nake buƙata a sake shi.
Barin mota. Ka san ni ba ni da hurumin da zan tsare mutum ya wuce awa 24 a wurina. Na yi bincike na gama na tura kotu. Alƙali ya karanta masa kes ɗin nan. Ya tura shi gidan kurkuku. Yanzu yana zaman jiran shari'a ne. Ka gane? Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri kamar yadda na gaya ma za mu ci gaba da aiki tare da kai. Ka gane? Ba ni wayar ka sai in baka lamba ta.
Ga wayarka. God bless you. God bless you.
Salamu alaikum. Sanu. Yawwa. Sanu. Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Na bako.
Bako.
Respecta bako.
To, na ji na gane.
Ai na je za su yi tambaye na ce aka ce kai ne babban na shigo wurinka.
Lafiya dai ko?
Shage. Na bakon yanzu.
Yau yana off, sai gobe zai zo aiki.
Ya mani ɓanna. Ya mani ɓanna. Gidana, iyalina sun haɗa baki. Ni ɗan siyasa ne ba ƙarami ba. Shage. Babu abin da ba a yi gidana ba na kaɗe-kaɗe da shauransu. Ba abin da bai ba saboda na yarda da shi. To kuɗi dai babu. Duk wasu abubuwa da ka sani ya neme na ka sani. Allah ya tona asirin shi. Shi yasa na zo wurinka. Dan ma an ce kana cikin da shi yasa na shigo, da ba zan shigo ba. Ba sai isa da ni ba wallahi. Shi kansa da na same shi rugurguza shi zan yi.
A'a, ai na ji. Amma abin da za a yi, gobe ka zo. Da safe 8 ta yi maka nan na safe. Ka gane? Idan Allah Ubangiji ya kawo ka, shi kuma ya shigo, to ga ka gashi. To sai in ji duk abin da ya faru, sannan ni kuma sai in shiga maganar.
Yanzu da na faɗa maka, na faɗa maka ƙarya ko?
Na ce ga ni ga ka gashi, sai ka maimaita a gabansa.
Wallahi ƙarya ne, za ba za ƙure ba. Shi ɗin banza shage. Na gaya maka ko ku yi wani abu ko kuma ni in wani abu. Ina. A.
Me yasa mutane ke sa kansa cikin rikici? Allah ya rufa maka asiri, amma kai baka gode wa Allah ba, ka ɗauko wannan fitina, ka jawo wannan rigima. Kana ma'aikacin tsaro, amana ce fa wannan.
Ai na gaya maka.
Gaskiya oga, abin da ka mana rannan fa gaskiya in muka ɓoye ma ba mu ma adalci ba, saboda gaskiya baka kyauta mana ba.
Abin da fa nake so ka gane. Ni dan shiga ta wannan aikin ban isan ce ba zan fita patrol ba. Amma fa ka gane. Dole na yi salo yadda ba za a gane cewa akwai hannuna a cikin sha'aninku ba. Shi kuma Baushe, kullum da shi nake kwana, da shi nake tashi, na tunanin yadda zan yi in zaro shi.
To ai dole abin nan ya dame ni, saboda yaron nan maraya ne, ni ne uwarsa kuma ni ne ubansa, ta yaya ba zan shiga damuwa ba?
Ya haƙuri, komai zai wuce. Yanzu gashi.
Gaskiya ba zan biya yanzu ba, bari in buɗe in gani saboda ka sai yanzu komai ya canja in dai ba.
Ba ni kuɗi, ba ni kuɗi. Duba. Duba, amma ka yi abin da kula. Ka yi shi cikin kula.
Gaskiya dai wayan nan very fine.
Saboda sanan mutane suka fiye zuwa ne.
Yawa yalla bai.
Ha?
We are welcome, we are welcome. Yalla bai gashi nan.
Ku ce zuwa ku kai, eh?
Yalla bai gashi nan.
Eh, zuwa muka.
Kwarai, mu zo maka.
To. Ka sara mun!
Akan me? Wannan oda ne daga DPO.
DPO ya ce ka sara mun?
Shi ya faɗa haka.
Yalla bai tafiya da shi za ku yi ba.
Kai ba abin da ya ma zafi, kawai ƙyale mu da shi.
A barin mota dama haɗa baki za a yi da kai a zo a tafi da ni?
Aikin ka yayi kyau. Aikin ka yayi kyau, za ka yi wuce.
Mu abin da ka mana adalci ka bar a gaba ba ka zo ka sa aka ram da mu ƙarya ne wallahi yana bai kusa ne.
Shikenan kai je ka mun salme ka, je
Kana nufin ba
Aikin ka yayi kyau, za ka yi wucewa.
ka, je ka, je ka.
sani ba samu?
Ba sai ba sabo.
Ta yi aiki a kaina?
Wannan gaskiya.
Zo ka wuce!
Ba kai ka faɗa ba cewa sabon nan Allah ya
Zo ka wuce! Wuce!
Je ka, je ka, je ka.
Aikin ka yayi kyau, aikin ka yayi kyau.
Kai za a hana baki a nan ce da kai za a hana baki?
Allah da sai ka je gidan yari.
Mu je, mu je, mu je.
Yau so ɗaya dai bari in faɗi sunanka don kasancewa ba sani ba sabo. Satan Bala?
Mu ne nan ai ba sani ba sabon. Tun da yanzu gashi mun riske ka da kayan laifi gashi a hannunmu.
Damar kai abin da kake yi kenan, da muna jifa a kunnen mu fa.
Eh.
Wuce mu tafi!
Kai, waye zai tafi?
Kai wannan ba gurin aiki ba ne ba nan.
Mu je, mu je.
Ai.
Mu je.
Wannan oda ne daga DPO.
Mu je mana.
Ha?
Ku ce mu je.
Tsawa?
A wuce mana.
Amma tsawa.
To tura ni za ka yi ne? Ko mota ce ne?
To in ta kama tun daga DPO ne,
Mu je, mu je.
Wai ne sauri ba ku sanya kafa take ba ne?
sai DPO ne turo.
Ha?
Eh, kai, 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 kaka kawo mana wasa.
Ai DPO ma balle ɗaya zai yi. Ce mu je.
Mu je, mu. Mu.
Eh? Wannan ai ba daidai ba ne ba, rashin mutunci ne. Kuma so nawa na gaya maka wannan magana? Eh? Ko ban faɗa maka ba? Kar ka yi amfani da kakinka ka yi rashin mutunci, ba daidai ba ne ba. Saboda haka abin da kai kanka kai mawa, ni ba ni kai mawa ba. Kuma na sha gaya maka cewa duk abin da kake yi ka riƙa tafiya kana wagen baya. Wannan shine aiki. Kuma duk abin da ake yi fa kar ka ɗauka cewa wai ba a kallo, a'a, ana kallon duk abin da kake yi. Wannan shine aikin, shine mutuncin. An amince maka, amma kuma kai ka ci amanar mutane. Ban ji daɗin abin da kai ba. Officer,
Sir.
A tafi da shi. You charge him properly. Me mutuncin aikin ɗan sanda? Me? Gaya mu.
Ranka daɗe, ina da magana.
So ka yi magana mana. Me magana taka?
Ranka daɗe, ba irin ƙoƙari da gudunmuwa da ban bayar ba ta in kare maka kimarka da darajarka a wannan waje da kuma martabarka. Ni ma ina ga idan asiri na yana ƙoƙarin tonuwa, in ka shiga tsakiya tsakani, ka shiga tsakiya ka rufa mini, Allah zai baka lada. Amor juna su zan jakin ta yi min ma.
A nan wurin ka buɗi baki ka ce da ni a gaban jama'a ka gaya wa kowa cewa ka shiga wannan aikin ba sani ba sabo.
Saboda maka kenan.
Yau kuma ka ga ga abin da ya biyo baya, ni kake so kenan ni in karya wannan magana da na yi?
Wancan
Ba zai yiwu ba.
Ranka daɗe, a duba al'amarin yadda
Fall out. Cire masa hula, wuce da shi.
Saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Duk mutumin da ya rintsa ido ya yi abin da ransa ke so, yana buɗe ido sai ya ga abin da ransa baya so. Ɗan sanda aikin wasa ne, aiki ne na mutunci, aiki ne na jarumtaka, aiki ne na riƙon amana. Duka tattara waɗannan ka ci, ka ce kuma ni rufa ma asiri akan me? An amince muku, kun zo kun yaudari kanku da kanku, kun yaudari jama'a. An ba ku amana, kun ci, kun yi amfani da uniform ɗinku, kun shuka rashin mutunci irin yadda kuke so. To me zan maka? Eh? Me zan maka? Wannan ba abin kunya ba ne ba. Aikin ɗan sanda aiki ne na mutunci, aiki ne mai alfarma na martaba, amma duk ya wulaƙanta suka ci amana wannan. To me zan maka? Ba abin da zan iya yi maka.
Sabo za ba akwai bayani, bijimi ba zai ki huɗa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.